Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 24. Jikina sai rawa yake, hawaye sai bin fuskata yake, nan na haɗe hannuna ina faɗin, "Dan Allah ku gafarce ni, ku taimake ni, dan Allah ku bari na tafi." Dan wata razanarriyar tsawa ɗaya daga cikinsu ya daka min yana faɗin, "Ke dan ubanki, mu za ki kalla ki ce mu bar ki ki tafi bayan mu muke gadin duka gidan nan? Dan uwarki, dan ubanki, mu za ki jefa da musiba?" Ya yi magana cikin tsananin tsawa, jikina duka rawa ya ɗauka a sanda ya ciro waya yana faɗin, "Bari mu kira mai gidan don ubanki, yana ba mu umarni ni da kaina zan yanka ki. Waɗancan jakunan da oga kullum suke su ne a sahun gaba, shegu 'yan daudu, ban san yadda aka yi suka bari har kika fito ba, wallahi bari ya ɗaga sai kin gaya wa aya zaƙinta, dan sai kin ci ubanki, shegiya mai ƙaton kai, jiki duk jini." Cikin hanzari na ƙarasa gaban shi ina mugun kuka tare da ƙoƙarin riƙe ƙafarsa. Jikina babu abin da yake banda kyarma. Faɗi nake, "Ka dubi girman Allah yayana, kar ka kira shi. Dan Allah ka rufa min asiri. Ke don ubanki, don ubanki waye yayan naki? Shegiya 'yar iska, da ganinki kin yi kala da karuwai. Wannan jinin da ke binki na waye? Ko ke ma shan jinin kike?" Ya faɗi cike da hargowa a sanda yake ƙoƙarin ƙara waya a kunnensa. Ɗayan ne wanda tunda suka duro gabana bai ce komai ba, ya riƙe hannun shi tare da fuske wayar daga hannun shi, nan ya fara faɗin, "Haba mugun boss, ni matsalata da kai shegiyar gaggawar tsiya, ba sai ka tsaya ka ji idan mun taimaka mata ita me za ta iya taimaka mana ba?" Cike da mugun mamaki wanda aka kira da mugun boss ya bi ɗayan da kallo kan ya ce, "Mugun kaya, me kake nufi? Faka-faka ka yi min yadda zan gane mana." Tsayuwa wanda aka kira da mugun kaya ya gyara kan ya ce, "Idan akwai kuɗi a jikinta, mai zai hana mu taimake ta?" Faɗin mugun kaya da ke magana cike da dabanci. Mugun boss ne ya ce, "Kuma kana ganin hakan ba zai ja mana matsala da mai gida ba?" Tsaki mugun kaya yi kan ya ce, "Ni na san yacce za mu yi mu mai da laifin duka kan waɗancan jakan na ciki. Su kullum su ne a gaba, komai sai dai mu gani a wajensu. Mu uban me mai gidan yake tsinana mana, banda saka mu muna maƙale a jikin katanga. To lokaci ya yi da ya kamata mu gwara kansu da waɗancan jakunan. Idan fa ya gano mu." Faɗin mugun boss. Dariya ɗayan ya yi kan ya ce, "Shi ya sa na ce ba za mu taimake ta ba. Sai tana da kuɗi. Ka manta da kuɗi ake siyan komai? Ka manta kuɗi shi ke siya wa mutum ‘yanci? Inda ‘yan canjin mu tuni ba sai mun tsere mai ba. Tuni ba sai mu tsere mai ba." Cike da gamsuwa mugun kaya ya jinjina kai yana yaba fikira da ƙwaƙwalwa irin ta mugun boss. Nan take ya dawo da kallon shi kaina da tunda na ji suna maganar kuɗi jikina ya ɗau wani irin rawa. "Ki dan ubanki, me za ki ba mu, me za mu samu a jikinki?" Jiki a mugun tsorace na ce, "Don Allah ku taimake ni." Wata wawuyar tsawa mugun boss ya min yana faɗin, "Ke dan iyayenki, dan kin samu za mu taimaka miki, za ki zauna kina wani haɗa mu da Allah? Banza jaka kawai, ina shirin miki gata. Mai gida bai taɓa shigo da wani gidan nan ba ya fita, don duk wanda ya yi makamancin yunƙurin da kike cikin sauƙi muke fatattaka da shi. Idan za ki ba mu kuɗi, ki ba mu, mu taimaka miki. Mu taimaki juna, idan kuma ba za ki ba mu ba, wallahi za ki san sauran." Saurin rintsa ido na yi ina tuna inda zan samu kuɗi. ATM ɗin da Adnan ya bani na tuna tare da nawa. Cikin hanzari na girgiza musu kai. Baki na rawa na musu bayani akwai ATM biyu a cikin kayana. Nan suka daka min tsawa akan ina kayan nawa suke. Jiki na rawa na ba su amsa da wallahi ban sani ba, amma na fi tunanin a motar da suka kawo ni gidan nan kayan suke, don har da kayan nawa suka ɗauka. Nan mugun boss ya ce, "Ba ATM ba, ko bankin gidan shugaban ƙasa ne ba mu da matsala. Baki san pin ɗin ba?"
Jiki na rawa na ba su amsa da eh na sani. Mugun boss ne ya je dan sun tuna a wace mota aka kawo ta. Ko minti 3 ba a yi ba sai gashi da akwatunan kayana wacce na sa wayata a ciki na nuna musu suka ciro. Dan ATM ɗin duka a bayan wayata suke. Ni dai na san a cikin banki na kuɗin ciki ko 100,000 ba za su yi ba, dan ɗari da kusan 50 ne. To da kuɗin na yi amfani lokacin da na kwanta jinya a asibiti bayan mutuwar iyayena, kuma tun kafin haka duk amfanin da zan yi da kuɗi ciki nake, dan lokacin da zan dawo kusan miliyan 1 babanmu ya turo min, kuma ba wata siyayya na yi ba. ATM ɗin da Adnan ya bani na ke sa rai a kai, dan ya ce min akwai kuɗi a ciki, duk da a lokacin ya ce min idan sun ƙare zan iya magana. Ni dai fata na Ubangiji ya sa su Adnan ba su tuna da ATM ɗin ba, sun yi blocking ɗin shi. Fata na kuma Allah ya sa su mugun boss kar su raina kuɗin ciki. Babu wani tsoro, hankali a mugun kwance. Su ma suka rarrage tsawo suka kunna wayoyin su suka sauke application na kowane banki. Da taimakona da taimakon ATM suka buɗe kowanne. Daman kuɗin cikin nawa ɗin na san raina shi za su yi, amma tunda suka buɗe na Adnan suke sallallami don kuɗin ciki sun haura miliyan 2, nan fa murna suke suna tsalle akan talauci ya yanke musu. Sai da suka kwashe duka kuɗaɗen sannan a gabana suka zazzage kayana. Ina jin yadda suke yaba kayan akan sai su ma ba ƙaramin kuɗi za su yi ba. Wayata ma da ke jikina ƙwacewa suka yi. A cikin kayan har da kuɗin da Kawu Baffa yake ban nake tarawa kusan 60,000 suka ɗauke. Suka ɗauke 50 ɗin suka cillo min canjin sama suna faɗin ga wannan shi kaɗai za mu iya baki. Idan ina da hankali mai kuɗin mota da su na yi nisa na bar garin. Idan kuma na zauna mai gida ya ƙara kama ni to can ta yanka min. Su dai ba zan sake ganin su ba. Dan su ma guduwa za su yi, kasancewar gate ɗin gidan da na'ura yake aiki. Ma'ana an saita shi gate ɗin da wasu lambobin sirri wanda su kansu ba su san su ba, iya mutum a fuska shi yake iya buɗe gate ɗin. Wani babban tsani suka ɗauko akan sai dai mu haura ta kan shi. A sanda jikin katangar ma an zagaye shi da wayar ƙarfe mai shokin a jiki, amma tuni suka kashe wutar gidan. Ni dai kuka na ta yi don ban san ta yadda zan iya haura wannan katangar ba. Na hau ya fi sau biyu ina faɗowa. Nan su mugun boss suka taimaka min, ɗaya ya fara hawa ya taimaka min da tsananin dabara kafin su iya tsallake wannan wayar kafin mai shegen wayar ƙarfe mai shegen kaifi wacce ta yayyanke ni a gun yafi a jikina yafi 20. Wata azabar da wani hatsarin sai a lokacin da muka zo durowa. Kai ni Humaira na ga musiba a rayuwata ta yadda duk yadda zan kwatanta muku ba za ku gane ba. A ceton rai babu abin da bawa baya iya gani, don kuwa wani ƙarfin baka sanin kana da shi sai ƙaddara ta afka ma. Shi yasa Bahaushe ke cewa wuya mai sa a sirke ya ɓuya a bayan sirka. Bayan mun duro su mugun boss suka min sallama suka yi tafiyarsu, kasancewar su sun saba kun san ba wuya zai ba su ba. Ni ko a wajen na kwance ina mirgini don jini ne ke zuba sosai a tatsana. Sai ya yi kamar ya daina zuba, ina fara takawa sai ya dawo. Ga mugun ciwon ciki da marata da suka fi na ɗazu. Tun wajen 1 saura muka fita a gidan, amma ba ni na iya tashi ba sai kusan 3n dare. Unguwar Unguwar gwanin ban tsoro, don bayan gidan kawu na yi tafiya ta fi 20 minutes kafin na fara hango wani gidan. Duk da a hankali nake tafiya, ina tafiya ina zama kai har kwanciya. Na yi tafiya mai nisa sosai kafin na isa wata unguwa mai ɗan gidaje. A nan na samu na zauna a gefen wani gida jikin kusa da bishiya ina mai da numfashi. Gaba ɗaya na gama jigata, jiri nake ji ta ko'ina. Ga yadda kaina ke wani irin sara min, ga yunwar da ke ƙara ta'azzara ciwon cikin da maran. Yunwa nake ji kamar na ci babu, don rabona da abinci tun safiya a hanyar zuwa na Kano. Amma ni dai addu'a ta Allah ya bar ni da numfashina, dan ba zan so wannan jirin ya sa ni sumar da na saba yi ba. A yanzu fata na Ubangiji ya bani ƙarfin barin Kano lafiya. Dan gaba ɗaya so nake na yi ma mutum a fuska wata irin nisa ta yadda bana fatan ƙara gamo da abin da ya shafe shi ma balle shi. Sai dai yadda jikina ke azabtar da ni ya sa ni kasa tashi a gurin. Numfashi kaɗan nake iya furzarwa, ina gani sama-sama a haka har na ji kiran sallah aka idar har gari ya fara wayewa wajajen ƙarfe 7 ko 8. Na ji ana ƙoƙarin fito da mota daga gidan da nake a gefen shi. A lokacin da nake kokawa da baccin yana fusgata ina fusgar shi. Jin motar ta fito har waje ya sa ni ƙoƙarin jan jikina. Da rarrafe na koma kan hanya ina ɗaga wa motar hannu. Wata budurwa ce ta fito daga motar mai tsananin kyau. Cikin shiga irin ta alfarma, ta ci ado kamar sarauniya. Sai wani irin ƙamshi da ke binta kai ka ce shi ke mata gadi. Kallona ta yi cike da ƙyanƙyami, Hausarta ba ta fita mai kyau sai Turanci, da alama zai wahala a Najeriya take. Ban iya mata magana ba sai hannuna da na haɗa. Siraran hawaye na bin fuskata, idona a lamshe kai ka ce ba na gani. Bata iya ce min komai ba face yamutsa fuska da ta yi. Komawa cikin motar ta yi ta ɗauko wayarta. A gabana ta tsaya ta kira ma'aikacinta wanda ko 20 minutes ko 2 minutes bai yi ba. Na ga ya fito daga cikin gidan da uniform a jikin shi. Nan ta sake komawa motar tata ta dawo. A wulaƙance ta kalli ma'aikacin nata da watsa mishi kuɗi. Nan ta yi mai umarni da ya kai ni asibiti. Tana gama magana ta koma cikin motar ta tada. Ta sa ni a gaba da hon har sai da na matsa na ba ta hanya ta fice a guje tana tilar ƙasa a ido. Na fi 20 minutes kafin ma'aikacin ya fito da motar da bata kai tata kyau ba da tsada, shi ma cikin ƙyanƙyami ya kalle ni ya yi min umarni da na tashi na shiga motar. Haka na yi mugun daurewa na miƙe ina jin yadda jini ke soma ɗiga. A haka na shiga, tunda na shiga na rufe idona ina yi wa Allah godiya don ji na yi tamkar aljanna nake. Daga Allah ne. A hakan a hankali na buɗe idona. Na ganni a ɗakin da aka kwantar da ni. Kaina likitoci biyu ne suke duba ni suna faɗin, mun ga kina cikin tsananin matsala, kina buƙatar a yi miki aiki. Dan kin sami ɓari amma cikin bai gama ɓarewa ba, sai an yi miki wankin ciki don rashin wankin ka iya jawo miki matsala sosai fiye da tunaninki. Ido na lumshe ma'ana na fahimce su, nan ɗayar ta ƙara faɗin, wanda ya kawo ki bai ƙara dawowa ba, muna ta so ya dawo mu fara miki aiki amma shiru. Ba mu sani ba ko ke za ki biya mu kuɗin a yi miki don ci gaba da zamanki a haka matsala ne. Murmushi na yi kan na ce, wataƙila zai dawo ku jira shi, amma ni babu kuɗi a wajena sai wannan. Na faɗi ina nuna musu kuɗin da su mugun boss suka jefe ni. Na sa su a breziyata, karɓa suka yi suka ƙirga kan su ce, ai wannan kuɗin ko ruwan da muka saka miki bai kai ba. Murmushi na yi na ce insha Allahu ku jira zai dawo. Na faɗa cikin ƙarfin hali dan na san ba zai taɓa dawowa ba tunda ban haɗa komai da shi ba. Hasali ma kawo ni asibiti da ya yi ƙoƙari duk da umarnin uwar ɗakinsa ya bi.
Fita suka yi suka bar ni a ɗakin. Lokaci guda gabana ya soma duka, domin kallo ɗaya na yi wa ɗakin, na ga kamar ɗakin da aka kwantar da Zuhura. A firgice na tashi na zauna don tunawa da Zuhura ya haifar min da mugun faɗuwar gaba. Idona a lumshe ina tuna Zuhura, ina tunawa da zalunci irin na kawu ko na ce mutum a fuska. Addu'a nake, Allah Ubangiji ka sa ba su cutar da ƙaramar yarinyar nan ba. To masu sauraron mu, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin na gaba domin jin yadda za ta kasance.